Munib, ma'ana mai tuba zuwa ga Allah saboda kunyar Allah. Kaga da ta'ibu da munibu duk mai koma ga Allah ne. To wanda kuma ya tuba ya koma ga Allah saboda girmama Allah, ganin girman Allah ya sa ya tuba, to wannan shine awwab. Innahu awwab, mai komawa zuwa ga Allah saboda ganin girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka gaba ɗaya abin da suke nufi, mutum ya bar wani abu ya koma kan wani abu, ya bar mummunan abu ya koma kyakkyawan abu, shine ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tuba jama'a, yin tuba da kuke gani yana cikin manya-manyan masaukai na manya-manyan bayin Allah na kusa da Allah. Za su samu maqamu sidqin inda malikin muqtadir. Duk mai tuba yana da matsayi a wajen Allah, ba normal mutum ba ne a wajen Allah. Sannan kuma duk wanda yake ƙoƙarin tafiya lahira, to babban hanyar tafiya lahira shine tuba. Wanda ya kama tuba to ya kama hanyar tafiya lahira. As-saliku ila daril akhirah ko tariqil akhirah. Duk wanda baya tuba to yana nufin shi ba zai je kiyama ba, bai shirya tafiya kiyama ba. Amma duk wanda ya daga hannunsa yake tuba, to wannan ya kama hanyar tafiya zuwa kiyama ne. Hanyar farko ta tafiya kiyama da samun rahamar Ubangiji to shine mutum ya tuba zuwa ga Allah. To kuma ana so mutum kar ya rabu da tuba ilal mamati, har zuwa mutuwar shi. Wala yazalu fiha ilal mamati, kai ya daina tuba har ya mutu. Yau ka tashi ka tuba, yau ka tashi ka tuba, kullum. Waga yanzu malam, duk in mun ka idar da sallar farilla sai mun yi istighfari ba. Ai ba a ce in kai ta asuba ba sai kai ta azhar ba, ba a ce in kai ta azhar ba sai kai ta la'asar ba. Yanzu nan da muka idar da sallar farilla, abin da muka fara yi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda muna da laifuffuka da zunubi. Hannunmu yana zunubi, idanmu yana zunubi, kunnenmu yana jin zunubi, kafarmu tana takawa ta je gurin sabon Allah. Da haka lalle ne bawa ya zama min bidayatihi ila nihayatihi yastashibu tauba, daga farkon shi har zuwa ƙarshen sa yana abokantaka da tuba ya zuwa ga Allah. Kuma buƙatuwar tuba ga ɗan adam larura ne wallahi. Kaga dai ba za ka rayu ba sai ka ci ka sha ko? To mumini baya rayuwa sai ya tuba. Ba zai taɓa yiwa mutum baya istighfari ba. Wanda Allah ya taimake shi yana iya zaman istighfari mai tsawo ya more. Wanda Allah ya taimake shi yana iya zama kafin ya yi bacci istighfari mai tsawo ya more. Wanda Allah ya taimake shi yana iya zuwa masallaci ya zauna ya ta istighfari yana tuba, shi ma ya more. Dama an gaya muku farkon tuba na dama da azama da ƙasadi, ƙulla niyya da nufi mai kyau. Ku sani cewa duk wani sabon Allah shamaki ne tsakanin bawa da Allah. Zunubi hijabun ne bainal abdi wa rabbihi. Duk wanda yake zunubi, ya ɗauki zunubi ya runguma, to kamar ya sa wani demarcation ne, ya raba tsakaninsa ne da Allah, ya nuna ba ruwan shi da Allah. Kuma haka abin yake. Mai tuba kuma ya buɗe wannan shamaki ne, yana so ya matsa kusa da Allah. Da haka in Allah ya taimake ka kana tuba, to kana kusantar Allah. Da haka bawan Allah na ƙwarai falyahra ila najati wassalama, to ya gaggawa zuwa neman tsira da kuma kuɓuta zuwa ga Allah. Babu la manja min Allah illa ilai. Ka fita daga wannan duniya da rudinta, ka fita daga sha'awar sabon Allah da halakarwarsa, kai taraki, ka ɗaukaka, ka tafi zuwa maƙamatu auliya illahi muttaqina, matsayin waliyan Allah masu taƙawa, masu tsoron Allah. Ka shiga tsakanin shaidan da aikinka, kakka bari shaidan ya shiga tsakaninka da Allah. Tuba wajibi ne ga dukkan wani musulmi, kamar yadda Qur'ani yayi bayani: wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wannan fi'il amr ne, fi'ili amri a wajen malaman usulu yufidu al-wujub. Al-fi'lu Afwan, al'amru as-sadiru an nabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan umarnin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya zo daga Allah, almutajarrid anil qara'ini, babu wasu dalilan da suka sarrafe shi, tusrifuhu anil wujub, fa innahu yadullu ala alwujub wa yufidu alwujub, yana nuni akan wajibci, yana nuna dole ne. Da haka da Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai dan ku rabauta. Anan a umarni ne Allah ya ba mu, kuma sai ce mu'minai. To ai ba sai an yi bayani ba, in dai kai mumini ne kai maza ka tuba. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nemi gafara, ku istighfari na ubangijin ku sannan ku tuba zuwa gare shi. Istaghfiru rabbakum, ku nemi Allah ya gafarta muku zunubin ku da ya wuce. Wa tubu Da ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuhan, ya kwanda ku imani ku tuba zuwa ga Allah, tuba ba irin tuban dan muzuru ba, tuban da ba za ku dada komawa ba, shine nasuhan da Allah ya faɗa. Me ma'anar tubu ila Allah tawbatan nasuhan? Ra'ayi maganganun malamai ya kai 20 da wani abu da ke magana akan ma'anar taubatu an-nasuha. Amma dai da ƙarshe a dunkule abin da Allah yake nufi shine ku tuba zuwa ga Allah dukkan zunubin ku gabaki ɗaya, kuma ku kai matuƙa ta ƙarshe, kar ka tsallake wani zunubi ka ce sai daga baya. La ta da zamban illa, babu wani zunubi da zaka bar shi face sai ka jimƙe shi a cikin istighfarin ka gabaki ɗaya, ka ce duka kake nufi. Ma'ana tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya shine ma'anar nasuhan, ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu shine ka samu ijma'ul azmi wal qasdi was sidqi kai bi kulliyatika, ma'ana ya zama kana da niyya, ga azama, ga gaskiya, tubar gaske, kuma ka saka niyya lalle ka bar wannan laifi, babu wani taraddudi, babu je ka dawo, ba wani jinkiri. Wani ba ma guje aka ce malam ka tuba mana kai sallah, ya ce a jira ni dai, a jira ni. Yaushe? Ya ce a jira ni, ai Allah ne mai yi. Ka san ba ma guje, musamman maguza mu na Kano akwai sanin Allah a bakin su. Ka je kai mai wa'azi sai ce ai Allah bai yi ba. Ya ce ɗana Allah bai yi ba, a jira ni dai, a jira ni. Ba yanzu zai tuba ba. Su tuba a wajen shine yin sallah. Na uku shine tuba, kyakkyawan tuba da babu wani datti ko ƙazanta a tattare da tuban, babu shawaib al-ghariba, babu al-ilal qadiha. Duk abin da zai soki tubanka, ce ka wani tuban nan nasu ko na gaskiya ne, ba irin wannan ne tawbatan nasuha ba. Tuban da in ka tuba ba za ka daɗa komawa kan wannan sabo ba kwata-kwata. Wasu suna yin fassara ta kuskure, yana da kyau ku ji saboda babin ilimi. Wai tubu ila Allah tawbatan nasuha, wai ku tuba zuwa ga Allah kamar tuban malam nasuha. Wai malam nasuha wai wani mutum ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ne a zamanin annabi, wato Allah ya ce mutane su tuba irin tubansa, sunansa nasuha. Gaskiya wannan magana magana banza ce, ba ta da tushe, ba ta da asali a cikin addini ko littafan tafsiri da fiqhu da ma'anil Qur'an. Har Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam yayi bayani akan wannan cewa wannan ba fassara ce wacce take ta ƙwarai ba. Daga cikin malamai akwai maganganun da suka faɗa dangane da ma'anar taubatan nasuha. Umar ibn Khattab da Ubay ibn Ka'ab, Allah ya yarda da su, suka ce at-taubatun nasuh an yatuba min adh-dhanbi thumma la ya'udu ilayhi kama la ya'udu al-laban ila ad-dir'. Da Umar da Ubayyu, Allah ya yarda da su, suka ce in an ce taubatan nasuha, mutum ya zo ya tuba zuwa ga Allah, tuban da bai zai daɗa komawa zuwa ga wannan zunubi ba, kamar yadda ka san an tatse nono ai baya iya komawa cikin hantsa ko? To kaga duk inda ka tatsi nono, ka taɓa ganin an tatse nono an mai da shi? To.
To taubatan nasuha, inji Umar radiyallahu anhu da Ubayyu, ka tuba ba za ka taɓa komawa kan wannan ba, kamar yadda nono bai zai taɓa komawa cikin ainihin wato hantsarsa ba. Hassan al-Basri shi ma ya fassara, ya ce an yakuna al-abdu nadiman ala ma madha mujmi'an ala an la ya'uda ilai. Bawa ya zama yana mai nadama akan abin da ya gabata, kuma ya haɗa tunaninsa cewa ba zai taɓa komawa kan wannan laifi ba. Shine taubatan nasuha, inji Hassan al-Basri. Imam al-Kalbi ya ce shine an yastaghfira bil lisani wa yandama bil qalb. Mutum ya istighfari da harshen sa, yayi nadama da zuciya, wa yumsika bil badan. Sai abu uku ya haɗu: al-istighfaru bil lisan, taubatan nasuha, ka faɗa da harshen ka Allah na tuba, wa yandama bil qalb, zuciyarka ta yi nadama. Abu na uku, gangan jikinka ya kame dangane da aikata wannan mummunan laifi. Wannan shine fasarar Imam al-Kalbi. Imam Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce taubatan nasuha, ya ce tansahuna biha anfusakum, tuba ne da za ku yi wa kanku nasiha, ku gaya wa kanku gaskiya. Ja'alaha nasiyatan litta'ibi, tuban nan kamar nasiha ce ga mai shi tuban, wato ka gaya wa kanka wannan abin da kai ba daidai ba ne, kuma kana yi wa kanka nasiha kar ka fada cikin sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka waɗannan abubuwa, jama'a, suna nuna mana mu kammale, mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi afuwarsa. Wanda yake tuba ya dace, wanda kuma baya tuba wallahi ya shiga uku. Imam Nawawi ya kawo mana hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ta nuna mana muhimmancin tuba. Daga cikin su akwai hadisin Abi Hurairah. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Annabi rantsuwa Abu Hurairah ya rawaito, ya ce wallahi wallahi, inji annabi, ina tuba, ina istighfari, ina tuba, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. A rana ɗaya ina yin 100 ko kuma 70 ko sama da 70, a wata riwayar 100, a wata riwayar sama da 70, akthar min 70 marra. Hadisin Imam Bukhari. In an ce astaghfirullah, ay atlubu al-maghfirata min Allah, ina neman Allah ya gafarta mun. Ka duba annabi fa da kanshi da bayi da zunubi, amma kullum sai ya istighfari. Yanzu ni da kai, daidai ne mutum ya zauna a wannan duniyar da ba ta da garanti, mutum ya saki jiki baya tuba? Ka ci ka sha, ka kwana ka tashi, ka ci ka sha, ka kwana ka tashi, baka daga hannu ka ce Allah ya fi maka. Shi fa Allah ce masa: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Allah ya yafe masa, ya masa buɗi, ya gafarta masa zunubinsa gaba ɗaya. Annabi baya da laifi a wajen Allah, amma duk da haka yana istighfari, yana tuba zuwa ga Allah. Kankare zunubi, istighfari yana kankare zunubi. Istighfari yana cin zunubin ɗan adam kamar yadda wuta take cin auduga. Ka gwada kyasta ashana wa auduga ka ga yadda take tafiya. To kamar haka istighfari yake cinye zunubin ba.
Ta ɗauke ba duka ɗaukewa ta yi, ko MI za ta nuna ta ƙi wucewa. Amma yanzu na sa batirin caji ya yi full a cike yake.
What you say?
Gobe nan zan je in kai shi sa mai batir. Ka gan shi ko? Ojin ne.
Rolex.
Zuwa in kai shi sa mai batir. Sa mai batir.
Goge ciki ba.
Eh, sai an goge ciki ya yi ƙura.
Ya yi ƙura.
Wannan abun kasan yana fita, a fita na gan shi ma. Kasan yana fita in ka juya shi.
Wannan kamar ba mai juyuwan ba.
Ba mai juyuwan ba, ni da kaina na maƙalar da shi gashi. Ina zuwa asalin oji, ni da kaina na maƙalar sa shi ya daina juyuwa. Maƙale shi ne.
Fitilan nan dai ba zai yi ba kenan ce. Fitilan nan ba zai yi ba ko?
Akwai aisin da ya Ina ɗaga nan ma zan
Ha?
Akwai aisin da ya faffashe ne tukuna.
Zan wanke shi da kyau in goge ciki.
Yau ya kamata na kira Manga amma duk babu kati yau a area garin nan.
Ruwa ne wallahi nake son tsotsewa.
Ka ji kun taru ba kati?
Babu duka, babu MTN ɗin 100 100 da na 200 200.
Sai na.
Sai na 500 500.
A nan wurin taro ba katin
Duka sai na 500 500.
To sai ka sai na 500 ɗin mana.
To na sai na 500 ne uwar me da shi.
Ka kira Manga da shi ba so kake kira ta ba.
To na kira Manga.
Har ya ƙara kunnuwa?
Ina
Ni ban sani ba, amma akwai wani abu a gurin nan ba.
Akwai aisin da suka aka cire a gurin, ko in ce ma abu aka sanya aka fasa aisin.
Abun matse shi.
Maimakon a cire aka fasa.
Ana tambaya ta ina kuka je, zan ce mata ai sun tafi Maiduguri.
Aka fasa Aisin.
Sun tafi Maiduguri aiki, fenti muka tafi. Yau ma gidan Shamsu muka je fenti, ɗan wahala ya kawo mana kayan aiki.
Wancan.
Shamsu, Shamsu uban Bina fa.
Wani aiki kuka je mai kuma shi?
Fenti muka je mai.
Shi bai iya ba ne?
To shi dama yana fenti ne.
Au, na manta shi fa POP ya iya ko?
Ita in aka kunna, maimakon ta yi aiki ba za ta yi aiki ba in aka kunna.
Sai an kashe ne
In aka kashe shi ne za ta yi aiki. Wannan ƙarfen ma ban maida ma shi wanda ka sa ma
Ina goge nan ma ya daɗe ba ajiya a gurin nan.
Ai ba zan maida ƙarfen. Wannan ƙarfen bai kamata ba.
Bai kamata a ce yana
Oga, ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
To ga Allah, ƙaramar waya ta ne take samun SIM access error.
SIM access error. Wace irin waya ce?
Na?
Wace irin waya ce?
Tecno ne, in na sa SIM sai ya sa SIM access error.
Saboda ko yaya, to ka zo tana ina, ko yaya ya ɗan motsa.
Matsalar menene da Allah ba?
Ƙarfen wayar za ta ɗauke.
Eh?
Matsalar menene?
Kun gani? Ko ya ƙarfen ya ɗan motsa.
SIM 1 ne to ne sai SIM ba.
Yana touching. Wa alaikum salam, sai ka wuce.
Barka. Ina kan masjid. Usaini, ko ka sai mana
Ya mu za mu je mu dawo ne.
Ta oga ce.
Ina son Ya ɗan ina dawowa gidan.
Oga ya shigo ne?
Ai, zai gashi?
Ka gani, abu aka sanya aka dinga ƙwallo.
Amma ta layin ƙosai fa za mu koma.
Me za ka yi?
Wai su mahaukacin yaron nan ne ya ganni kaya ce in kawo mai
Wallahi ni ma na nemi ta yanzu
Kuma in na kai mai ba zai ban kuɗi na a lokacin.
Amfani da wannan Wannan abu.
Eh mana.
Yanzu kawai mu ni kawai
Na take babbar